Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata, mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya. Malamai da 'yan kasuwa da ma mutanen gari, yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya don gurin gudanar da addu'o'i. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga, wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwar Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmaliki Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi mai aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarar, mun nemi shawarwari da gurin shi. Mutanen dai ba su mai aikata ba za su ƙirgu ba. Muna godiya, muna godiya. Abin da ya sa ganin da mamana, to ta ce tana so ta zo ta yi godiya ga al'umma Annabi waɗanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri. Ga mama.
Assalamu alaikum. Dangin Annabi, mun fa gode. Na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri. Na gode, na gode, Allah ba da lada. Ubangiji Allah ya rufe asiri al'umma Annabi. Da malamai da dukkan al'umma, Allah ba su lada.
Amin.
Al'umma ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya ba da lada.
To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma ɗan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma Annabi, maza da mata, gari da ƙauye, da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta ɗawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah, gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, mama ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro. Jami'an tsaron Najeriya, wallahi ni na ga abubuwan da da ban ma san da su ba, waɗanda ake sai a dan ce daman wani abun ya same ka, za ka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin, daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona, saboda na shiga system ɗin ko kuma ana nuna mun irin ƙoƙarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillahi yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan, maimaita, da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka ɗauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in baku misali, akwai wanda shi an kai shi ya yi sati 4 a can. Washe gari zai fita, ran da ana gobe zai fita aka kawo mama. Ya ce shi da ya ga tana kuka, ya ce shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, daman can ya wata ɗaya. To kaga wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli, tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci, Allah ya kuɓutar da mama. To kaga wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mama ta ɗan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ya bata wahala. Amma tun da aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah, Allah ya kawo wani addininsa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya, Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.